To jama'a, an kira Sadiq da dare. Wuta guda ce kawai ke kunne, fuska ba su bayyana sosai ba, sai muryoyi. Sai aka ce masa, ba kowa ne ke fuskantar wannan ba, ba gwajin jiki ba ne wannan karon, ba sanda, ba jini. An ɗauke shi zuwa wani wuri daban inda kalma ɗaya za ta iya rushe mutum fiye da duka. An sa shi a tsakiya, sai aka fara tambaya. Idan ka samu iko, me za ka yi da shi? Idan ka samu Hauwa, me zai hana ka cutar da jinin sarauta? Idan ka sha kashi a ƙarshe, shin za ka iya jurewa? Tambayoyi ba su da amsa madaidaiciya, amma kowace amsa na fallasa zuciya. Sadiq bai yi sauri ba, bai yi karya ba, ya yi shiru. Sai ya sauke numfashi, sai ya amsa yadda zuciyarsa ta san gaskiya. An ba shi zaɓi ba tare da ƙarin bayani ba, ba tare da taimako ba. Sai aka ce masa, duk abin da ka zaɓa yanzu ba zai taɓa barinka ba. Sadiq ya ɗaga kai, ba tsoro a idanunsa, sai natsuwa. Ya ɗauki matakin da zuciyarsa ta amince da shi. Dattawan suka kalli juna, ba su yi magana ba, sai murya ta ce, "Ka wuce." Amma kafin ya bar wurin, wani ya furta a hankali, gwaje-gwaje suna ƙarewa, amma sakamakonsu na iya rushe komai. Sadiq ya taka gaba ba tare da sanin abin da ke jiransa ba. Kuma a wani wuri daban, Hauwa ta ji wani abu yana motsi, ba a sarauta ba, a rayuwa. To jama'a, sai ku biyo mu a shafi na gaba domin sanin me zai faru. To jama'a, an kira Sadiq da dare. Wuta guda ce kawai ke kunne, fuska ba su bayyana sosai ba, sai muryoyi. Sai aka ce masa, ba kowa ne ke fuskantar wannan ba, ba gwajin jiki ba ne wannan karon, ba sanda, ba jini. An ɗauke shi zuwa wani wuri daban inda kalma ɗaya za ta iya rushe mutum fiye da duka. An sa shi a tsakiya, sai aka fara tambaya. Idan ka samu iko, me za ka yi da shi? Idan ka samu Hauwa, me zai hana ka cutar da jinin sarauta? Idan ka sha kashi a ƙarshe, shin za ka iya jurewa? Tambayoyi ba su da amsa madaidaiciya, amma kowace amsa na fallasa zuciya. Sadiq bai yi sauri ba, bai yi karya ba, ya yi shiru. Sai ya sauke numfashi, sai ya amsa yadda zuciyarsa ta san gaskiya. An ba shi zaɓi ba tare da ƙarin bayani ba, ba tare da taimako ba. Sai aka ce masa, duk abin da ka zaɓa yanzu ba zai taɓa barinka ba. Sadiq ya ɗaga kai, ba tsoro a idanunsa, sai natsuwa. Ya ɗauki mataki.